Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Ina fata kun san cewa wannan rayuwa tamu maimaitawa ce. Duk abin da muke yi an ambace shi a cikin Alƙur'ani. In alheri ne, ya zama abin alheri a kanmu. Idan abin sharri ne, ya zama abin sharri a kanmu. Idan abin da za mu bi ne mu kuɓuta, to lalle mu bi shi mu kuɓuta. Idan kuma abin da idan muka bi shi za mu sha wahala, ba shakka za mu sha wahala. Ina karanta Suratul Hudu, wato ina sauraranta saurare na uku. Don saboda ni ma ko da yake dai bani da gashi, ni ma in hurhura kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta. To ku saurara ku ji abin da kuke ciki, kamar yadda mutanen Annabi Nuhu alaihi salam suka zama.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
To gaskiya na daɗe ina muku gargaɗi, ina muku wa'azi. Ban san ko shekaru nawa ba. Amma dai kun san cewa dai na hana ku bin ganin watan Saudi Arabia, kun ƙiya. Na hana ku sallah lokacin sallah azahar, sallar Juma'a lokacin sallar azahar, kun ƙiya. Na fito ina neman shugaban ƙasa, kun ƙiya. To kamar yadda wannan aya ta zo, mutanen Annabi Nuhu suka ce mashi, "Qad jadaltana fa aktharta jidalana fa atina bima tu'iduna in kunta minas sadiqin." To haka kuke. Ba abin da kuke so sai in ni gaskiya ne, Allah ya sauko da kanshi ya ce, a abin da nake gaya muku gaskiya ne, ku bi. To wannan ba ta yiwuwa.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Ba shakka za ku sha wahala. Wallahi kuma ba yadda za ku yi ku hana wannan wahala a kanku.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم.
To ina masu son iradar Allah subhanahu wa ta'ala? Abin da nake ce maku, iradar Allah subhanahu wa ta'ala abu ne wanda yake tabbatacce ne akan duk wani wanda yake ƙi bin dokokinsa, kuma ba yadda za a yi ya kauce wannan abin, kamar yadda wannan aya akan muƙarana da rayuwar Annabi Nuhu alaihi salam da mabiyansa ya tabbata. Idan ni ina muku nasiha, to nasiha ta ba ta da wani amfani idan Allah subhanahu wa ta'ala yana son yughwikum, amma akan magana a wani lokaci sabaka tasbiki. Wato tasbiki shine kafin Allah ya hiddo mu daga cikin cikin Annabi Adamu alaihi salam akan kowane zamani da lokaci, ya tambaye mu, "Alastu bi rabbikum?" Muka ce, "Bala." Ya ce, muka ce, ya ce, "To shahidna." Wallahi kada ku ce kuna bin kowa da kowa, ko Sayyidina Abubakar kar ku ce ku bi shi. Ku yi aiki ne akan abin da kuke iyawa, in ya yi shi ya yi shi, ku yi, in bai ba ko kuma ku yi. Wanda ya gane ko?
هو ربكم وإليه ترجعون.
Wallahi, kun san kabari, za ku je ku gama Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne Rabbi naku, shi ne ke ba ku doka, ba wani mutum ba.
أم يقولون افتراه.
Kun gani ko? Ƙarya nake maku? Haka kuke cewa, shi wane ne shi? A ba su yi ba. Tunda ba su yi ba, shi wane ne zai ce, zai gaya mana gaskiya yanzu?
قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Kun ga kenan wannan shine lokacin da na fito daga masallacin Ka'aba shekaru 43 da suka huce, da na ga an yi sallar magariba ba a kan yadda nake tsammani ba ya kamata a yi ta. Ana ajrami wa ana bari'un wa ana bari'un min ajmalikum.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Shekara 35 da 32, 35 ganin wata, 32 sallar Juma'a. Wa ya yadda? Illa qad amana min qablu, illa qad amana min qablu fa. Kaga ashe kenan kafin 1990 kenan akwai waɗanda ba su bin ganin wata Saudi Arabia. Kafin 1992 ko 1993 akwai waɗanda suke sallah, babu su dai. Na ce na riga Albani sallar Juma'a, ina tsammani, ban tabbata ba. Na riga shi sallar Juma'a. Don lokacin da Sarkin Zazzau marigayi Alhaji Idris, Mai Martaba Idris ya kira ni, bai ce min ba ya kira Albani sun yi magana da shi akan sallar Juma'a. Kuma Sarkin Zazzau Idris ba hana ni ya yi ba. Abin da ya ce mana, ya san ubana, kuma zai maida, wato zai maida a kaina mutuncin da ubana ya kare su a wajen Sardauna. Don ya ce mani idan muna son wani abu wajen Sardauna, mu muna jin tsoronsa, sai mu je mu gaya ma ubanka, don Allah da Annabi ya je ya samu Sardauna ya gaya mashi wannan abu. Idan muna tare da Sardauna, kana faɗi za mu ce eh, za mu goyi bayan ka. To abin da kenan isa Sarkin Zazzau Idris ya kira ni, ya ce yana so ya maida alherin da ubana ya masu, wai ba don saboda ya hana ni ba. Sai ya ce mani, idan ka ce za ka jawo rikici, ka sa aka kashe mutane, shin menene sakamakonka? Ya ce man sallar Juma'a tilas ce? Na ce ba haka. Na ce to in bari, na bari. Na ce amma nan take sai na tuna da Hudaybiya. Nan take tuna da Hudaybiya. Na ce shekara guda zan sake dawowa.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا.
To, wannan shi yasa na ce bari in gaya muku, ina neman gafara. Kun gani da lokaci ya ƙure, Allah ya ce ma Annabi Nuhu alaihi salam ya je ya gina kwale-kwale, shine kwale-kwale na farko. Bai sani ba, ya ce ka je ka kashe tsuntsu Ya'juj, ka gina shi akan ƙirjinka, akan ƙirjin tsuntsu. Har yanzu yaya jirgin ruwa yake? Kuma su cewa a canza. Yaya jirgin ruwa yake? Ya yi kama da ƙirjin tsuntsu ko ko bai yi ba? Allah zai ce gashi yadda za ku rayu. Akwai mutum wanda zai bi littafin da na aiko masa ku rayu. In kuna son ku rayu, sai ku ce a'a, ba mutum kuma babu littafi, ku ce za ku rayu. Ƙarya kuke yi. Wala tuhatibni, ba ruwanka. Ba addu'a. Ba addu'a bil ladina zalamu, da ku azzalumai. Don saboda ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala muka yi alkawari da shi kun canza. Ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi koyi da shi, kuma ya zama alkawari a Ƙuraishawa, ko kuma kuka karya. To Allah, ina neman gafara, ka gafarta mani, ina wa'azi a dawo a bi sunnarka da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana karanta Alƙur'ani, in ya ga wurin neman gafara, zai nemi gafara. In ya ga wajen neman rahama, to zai ce Allah kuma ya bashi.
'Yan uwana musulmi, zan gaya muku, na gaya muku gaskiya.